Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi. Kashi na 17 na marubuciya Amira Adam. Sashen ya koma, sai dai duk iya dube-dubensa bai ga Dubu ba, bai ga alamarta ba. Har ya fara ayyana irin dukan da zai yi mata idan ya tabbatar da ta fita ta yi ɗiban ruwa. Kai ya haɗa da gwiwa yana tuna irin burin da ya ci da matar da zai aura, a yanda ya tsara rayuwarsa a wannan lokacin da yake tunanin wajen da Dubu ta shiga da tuni yana tare da amaryarsa cikin so da ƙauna. Amma wai shi ne ya wayi gari amaryarsa ta sharkafa fitsari a gado, uwa uba kuma wai har ana tsammanin ta tafi ɗiban ruwa da farar safiya kamar a garin gaba-gaba. Ƙarfe 8 na safe, Hajiya Nafisa na shiga falonta sai jin ƙafarta ta yi caɓal-caɓal a cikin ruwa. Da mamaki take bin wajen da kallo, nan take ta fara ƙwala su Nabila kira. Suna zuwa su ma suka yi arba da kafet lamtsum-lamtsum da ruwa, da mamaki suka fara tambayar mahaifiyarsu. Jin hayaniyar maganar su ce ta sa Dubu ta farka. Daga bayan kujera suka ga Dubu ta fito hannunta riƙe da botiki tana murza ido. Ido a kankance Hajiya Nafisa ta buga mata tsawa. "Ke, uban waye shigo da ki?" Wage baki Dubu ta yi ta fara sakin amma, sannan ta waigo tana bin su da kallon mamaki ta ce, "Waye kawo ni nan? Ina mai love?" Hajiya Nafisa ta ƙarasa wajenta ta shaƙi wuyan Dubu tana faɗin, "Don ubanki tambaya ta kike yi ma?" Dubu ta sha kunu ta ce, "Alƙur'an kar ki ƙara zagar min ubana yana kabari, yanzu kin sa an tashe shi bai ji ba bai gani ba." Hajiya Nafisa ta kai mata duka tana faɗin, "Kai uba, wato zuwa kika yi kan uba, wato zuwa kika yi har gida kika yi mini rashin mutuncin da kika saba, shegiya mara tarbiyya. Uban waye ce ki jiƙa min falo da ruwa? Wallahi yau idan duniya ce gatan ki sai na yi maganin ki. Daga yau ko cewa aka yi maimaita ba za ki sake ba." Hajiya Nafisa na gama magana ta rufe Dubu da duka. Tun Dubu na ihu, ganin dukan ba na wasa ba ne ya sa ta yi ta maza ta gantsara mata cizo ta fizge ta suri botikinta da ta zo ta shi ta rabkawa Hajiya Nafisa a ka ta fice a guje. Tana fita Asim na sawo kai, aikuwa Dubu ta maƙale shi tana kuka tana nuna masa wajen da Hajiya Nafisa ke tsaye. Yadda ya ganta a firgice sai da ya tsorata, don ya san sarai mahaifiyarsa ba ƙaunarta take yi ba. Don haka ya sa hannu ɗaya riƙe ta tsam a jikinsa. A daidai lokacin Baba Abubakar ya fito, yana ganin haka cike da kunya ya ce, "Lafiya Asim, me yake faruwa? Kukan wa nake ji?" Asim na shirin magana Momi ta suri wani jog ta wurga Dubu waɗe da lailayo ashar ta maka mata. Bisa tsautsayi ya samu Dubu a goshi. Nan take gefen goshinta ya fashe, jini ya fara zuba. Dubu na ganin jini ta yage baki tana kurma ihu. Asim ya kalli mahaifiyarsa cikin rashin jin daɗi ya ce, "Momi, me yake faruwa ne? Duk abin da yarinyar nan ta yi miki ai bai kamata ki ɗau wannan matakin ba." Yana rufe baki Dubu ta tafi lo za ta faɗi, da sauri ya bi ta ya rungumo ta. Cikin takaici Hajiya Nafisa ta rafka salati tana tafa hannuwa ta ce, "Asim, kar dai ka ce min wani abu ya haɗa ka da yarinyar nan. Daga yin dare ɗaya har ka fara bata kulawa. Yanzu a kan idona kake rungume da ita." Shi kuwa Asim ganin jinin goshin Dubu bai daina zuwa ba ya sa shi ruɗewa. Bai san abin da mahaifiyarsa take faɗa ba ya fara jijjiga Dubu yana kiran sunanta. Daga gefe Baba Abubakar ne ya yarda hannuwa biyu a ƙirji cike da bakin ciki, murya da kula ya ce, "Nafisa, muddin kika kashe min ‘yar ɗan uwa wallahi zan baki mamaki. Idan wani shaiɗani ne a kanki zan sauke miki shi." Asim hannu ya sa ya danne wajen da jinin yake zuba, ya ma manta da wace ce a jikinsa, ya sa bakinsa a nata ya fara hura mata iska. Hajiya Nafisa da maganar Baba Abubakar bata dame ta ba ta fara tafa hannu tana faɗin, "Asim, wato ina magana kai ta wannan shegiyar yarinyar kake ko?"
Ni kam dai na ce akwai ƙura fa idan yaya babba ta ci labari, kuma sai ta kwashe miki falsafar albarka gaba ɗaya ma. Hayaniyar da Momi take yi ce ta fara jan hankulan mutanen da ke cikin gidan. Baba Abubakar ya ƙarasa wajen da Asim yake rungume da Dubu ya ce, "Ɗauke ta mu tafi asibiti." Asim na shirin ɗaukan Dubu sai ga yaya babba da sauran ƙawayenta tsofaffi tana shiga ta fara faɗin, "Dan Allah ku bar ni na gano abin da aka je aka faɗa min. Waye ya kashe mini Dubu? Yarinya marainiya Allah." Tiris ta yi sauran magana ta maƙale yayin da yawun bakinta ya kusa kafewa daga wajen da take. Kafafuwanta suka fara rawa, cikin tashin hankali ta fashe da kuka mai ciwo. Baba Abubakar ne ya ƙarasa wajenta cikin shigar lallashi ya fara yi mata magana. "Da Allah Inno ki yi haƙuri, buguwa ce kawai ba wani abu ba." Da sauri yaya babba ta ture hannunsa gefe cikin kuka ta ce, "Wallahi babu abin da za ka gaya mani Garba. Abu ɗaya na sani, kai da ɗanka kun haɗu kun kashe min Dubu." Bata ji ba bata gani ba. Gaji da ke gefe ta yi karab ta ce, "Inno wallahi Hajiya ce ta ji mata ciwo ba kawu ba." Yaya babba ta waiga wajen Momi da ke tsaye banda wuci babu abin da take yi. Yaya babba ta sharce ƙwalla ta ce, "Ke kika kashe min Dubu ko?" Momi ta ɗauke kai gefe ta ce, "Inno baki lura ba da abin da ta yi wa falona ba, dubi yadda ta jiƙe min shi da ruwa. Ɗan buga mata kofi na yi bisa tsautsayi ya ji mata ciwo." Yaya babba ta miƙe tsam ba tare da ta tanka mata ba ta ƙarasa wajen Dubu ta sa hannu tana tattaɓa ta. Amma ta ji Dubu shiru ba ta motsi, rai a matuƙar ɓace ta juya wajen Baba Munkaila da bai jima da shigowa ba ta ce, "Munkaila ka shaida babu ni babu wanda ya kashe min Dubu. Wallahi ko a lahira mun yi hannun riga da shi, kuma kwaran kwatsa Dubu mai hana na haɗa Garba da iyalansa da hukuma sai Allah." Tana gama maganar ta fice tana ci gaba da rusa kuka. Hankalin Baba Abubakar ba ƙaramin tashi ya yi ba. Asim ne ya ɗauki Dubu ya fice da ita, ganin haka kuwa ba ƙaramin ɓata ran Momi ya yi ba. Yaya babba na zuwa ta sanarwa da Inna Furai suka haɗa kai waje ɗaya banda kuka babu abin da suke yi. Sai da suka yi mai isar su yaya babba ta kalli DJ ta ce, "Ke maza ki kira mani likita, na san baya cikin gidan nan tunda ban ga wulgawarsa ba." Ba musu ta karɓa ta nemo lambar Baba Adamu, bugu ɗaya ya ɗauka don shi kansa da ya ga kiranta ya san babu lafiya. Tun bai yi magana ba ya ji muryar yaya babba ta karaɗe masa kunne, cikin kuka take faɗin, "Ado duk inda ka shiga maza ka zo, wallahi Garba da iyalansa sun kashe mini Dubu, ko numfashi ba ta yi, kuma kar ka sake ka zo gidan nan sai da motar 'yan sanda." Cikin girmamawa ya ce, "Shi kenan Inno, ga ni nan zuwa." Yana katse wayar ya kira lambar Baba Abubakar ya tambaye shi abin da yake faruwa, nan take sanar da shi duk abin da ya sani. Asim na zuwa shi kam wani private hospital, da sauri likitoci suka amshi Dubu suka fara bata kulawar da ya kamata. Sai da suka yi mata ɗinki sannan suka yi mata allurai suka saka mata ƙarin ruwa. Bacci take sosai wanda kana gani ka san a wahalce take yin sa. Da kallo ya bi ta yana jan guntun tsaki don ya san tsokanar ta ce ta kai ta zuba ruwa a falon har Momi ta yi mata wannan mugun raunin. Wayarsa ya ciro ya nemo lambar Momi ya kira amma har ta katse ba ta ɗauka ba. Sai da ya kira wajen sau biyar amma shiru, wannan ya ba shi tabbacin fushi take yi da shi a kan kawo Dubu asibitin da ya yi. Shi ko ya hakan ne don ceton rayuwar Dubu don ya san muddin wani abin ya same ta mahaifiyarsa ce za ta kwana a ciki. Bayan wani lokaci, Asim, Baba Munkaila da Baba Abubakar ne zaune a asibitin, kowa ya yi shiru babu mai magana. Lokaci-lokaci Baba Abubakar yake jan guntun tsaki a daidai lokacin Dubu ta farka tana ƙwalla ƙara. Baba Munkaila ne ya ƙarasa wajen yana faɗin, "Ke sakarai, addu'a zaki ba ihu ba." Maganarsa ce ta sa ta buɗe ido a hankali amma lokacin kanta bai daina sara mata ba. Tana buɗe ido suka haɗa ido da Asim sai kuma ta sake lumshe su saboda wani irin nauyi da kan nata ya mata. A hankali suka fara jera mata sannu sai dai babu mutum ɗaya da ta iya amsawa. Likita suka kira ya duba ta bayan awa 2 da farko ya rubuta mata magunguna da allurai sannan ya sallame su. Dubu banda zokar wuya gaba babu abin da take yi. Kai da ya sha bandeji sai raba ido take.
Kamar na mazarin tsire. Suna shiga cikin gida aka fara sowa da ihun dawowar Dubu. Dubu sai da ta kalla hagu da dama kawai ta yanke jiki ta faɗi. Baba Abubakar ne ya ba wa Asim umarni ya ɗauki Dubu ya kai ta sashen mahaifiyarsa. Asim na zuwa bai taɓa bai zai taɓa ta, Dubu ta wani zabura tana faɗin tabbas an taɓo godiya kuma ba za ta yafe ba sai ta ɗau fansa, babu wanda ya isa ya taɓa sarauniya ya kwana lafiya. Baba Munkaila ya jinjina kai sannan ya ce ni dama na shekara da sanin sheɗancin da Dubu take yi ba a banza ba, wallahi ashe da makarai ne a kanta. Asim baya ya ja don shi babu abin da yake tsoro kamar a ce mutum na da aljanu. Ganin ya tsorata ya sa Baba Munkaila ya saɓi Dubu yana faɗin tunda sojoji sun kasa bari ka gani. Yana ɗaukan ta hularsa na sullewa a ƙasa, Dubu na haɗa ido da Asim ta ƙwalalo masa ido sai ta fakaici Baba Munkaila ta zuba masa rankwashi a kansa ta ko'ina da ƙarfinta. A zabure gaba da gudu cikin gigita sai da ya gabas ya yamma sannan ya ajiye Dubu a can gefe. Madadin ya tsaya a wajen sai ya ƙara yin ciki yana dafa da kansa a guje domin ƙusar da ta mai a ka ba ƙarama ba ce, ya ji zafinta. An taɓo sarakuna kowa ya ta kansa jama'a, haka ya dinga faɗi. Asim na ganin an ɗaure ƙeyar Baba Munkaila ya ɗame ƙafarsa bai tsaya a ko'ina ba sai sashen Momi. Waje ya rage sai Baba Abubakar da sauran yaran da ke tsaitsaye suna kallo. Dubu ta tashi tana haɗa hanya cikin layi kamar 'yar ƙwaya, tana fara yin gaba tana dawowa baya, sai kuma ta ɗauki hanyar sashen Hajiya Nafisa tana tafiye tana wani irin gurnani. Kafin ta ƙarasa tuna Asim ya banke ƙofar gidan da sakata, amma kamar tsuntsuwa Dubu ta kama katangar gidan ta ɗare, ba su yi aune ba suka ji dirar Dubu a cikin gidan. Falo ta buɗe ta zauna kan kujera ta hakimce tana nan zaune. Baba Abubakar ya shiga ɗakin, yana shiga yaya babba tana biye da shi. Yaya babba har tuntuɓe take tana tafa tana faɗin Alƙur'an sai dai idan ture aka yi wa Dubu, amma ko sabara ba ta da ita, bari ya ce mini tana da aljanu. Dubu na ganin yaya babba ta taso mata gadan-gadan tana juya idanu ta ce, ke ce shugabar mutanen gidan nan ko? Tunda ke ce babba a gidan nan kuma kina gani aka taɓo mana godiya. Tabbas hukuncinki sai ya fi na kowa yawa. Za mu naɗe hannuwanki kamar lagwani sannan mu mayar da fuskarki ta koma ƙeyarki. Yaya babba ta duba hannunta ta tuno yadda lagwani yake. Tuni jikin yaya babba ya fara tsuma ta maƙale a bayan Baba Abubakar tana faɗin, Baba Garba ka gaya musu gaskiya don Allah, ba ni ce ɗiyar kawuta ba, ka gaya musu gaskiya. Wallahi wannan ne babana, Furai ita ce shugabar mutanen gidan nan. Yana shirin yin magana Inna Furai ta sawo kai tana faɗin Allah na tuba makaran me, mun ga jiya mun ga yau, wani abu ne ba mu gani ba. Idan taka haye ne idan ma ture ne duk babu wanda zai gagari na zazzage masa albarka a tsakiyarka. Tiris ta ganin yaya babba maƙale a bayan Baba Abubakar tana ɗaga babbar rigarsa tana niyyar shigewa tana cewa ita ce babbar 'yarsa. Inna Furai ta fara salati tana tafa hannuwa ta ce iko sai lillahi. Yo ba kwa gaya mini yaya ce ta hau makarai ba Dubu ba, da tuni ban zazzage mata albarka a tsakar ka ba. Wani gurnani da Dubu ta sake yi ne ya katse mata maganar da take yi. Dubu ta tafi da gudu duk da kanta na sara mata ta fusgo Inna Furai tana faɗin wannan ita ce uwar garke, ta kanki zan fara. Inna Furai tuni ta fara sakin fitsari cikin tana kartawa ta ce wallahi da kyalla, wato matashiyar akuya ake kira nake. Wallahi kyalla nake kira ba yaya babba ba, yaya babba ki ji wani ce babba. Baba Abubakar ne da gaske ya murɗo hannun Dubu ya riƙe ta gam ya fara tofa mata addu'a yadda ka san mai aljanin gaske sai ta tafi lu ta zube a wajen. Hajiya Nafisa da ke raƙwaɓe a gefe banda muzurai babu abin da take yi. Asim sai zabga gumi yake yana ƙyafta ido. Baba Adamu ne ya shigo da sauri don ganin abin da yake faruwa. Ba a ɗauki lokaci ba Dubu ta farfaɗo tana kallon mutanen wajen ɗaya bayan ɗaya.
Ganin ta da hayyacinta ya sa suka fara jera mata sannan a hankali take amsawa tana bin su da kallo. A hankali ta miƙe ta nufi Yaya Babba tana faɗin, "Wash inno kaina." Yaya Babba jikinta na tsuma ta ce, "Allah ya sauke Dubu, je ki wajen mijinki gaya masa gahi can, ni yanzu me nawa a ciki da ba dan ba kya gabana." Asim ta maza ya fara haɗiye yawu yana sakin yaƙen ƙarfin hali. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma bisalam, kwana lafiya.